ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فيقول المؤلف رحمه الله تعالى: باب الصلاة قبل المغرب. Babin da yake magana akan sallar da ake yi kafin magariba ta nafila, da ana magana ne akan sallolin da ake yin su na nafila. To wace sallah ake yi kafin magariba ta nafila? أخبرنا أبو سعد أحمد بن محمد بن العباس الحميدي قال أخبرنا أبو عبد الله محمد بن عبد الله الحافظ قال حدثنا أبو سعيد أحمد بن يعقوب الثقفي قال حدثنا الحسن بن المثنى العنبري قال حدثنا عفان قال حدثنا عبد الوارث قال حدثنا الحسين المعلم عن عبد الله بن بريدة عن عبد الله المزني قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، من الله صلى الله عليه وسلم ياتي: صلوا قبل المغرب ركعتين، ويصلى كافٍ مغرب ركعة بيو. صلوا قبل المغرب ركعتين، يساك ميميتا كوي صلى كافٍ مغرب ركعة بيو. صلوا قبل المغرب ركعتين، كوي صلى كافٍ مغرب ركعة بيو. لمن شاء، ga wanda ya so, ga wanda ya sami dama. Khashyata an yattakhidha an-nasu sunna, domin gudun kar mutane su riki wannan sallar ta zama sunna. To wasu daga cikin malaman hadisi suna ganin wannan idraj ne, inda iyakar hadisin yake shine liman sha'a kawai, ga wanda ya so. Sai mai riwaya yayi ƙarin bayanin dalilin da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi wannan bayanin, yace khashyata an yattakhidha an-nasu sunna, dan gudun kar mutane su riko da ita a matsayin wata sunna ratiba ko sunna wajiba. To wannan bayanin nasa ko dai zama kamar yadda wasu malaman suka faɗa su ya zama cewa idraj ne, bayani ne yake yi na manufar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma shi sahabi ne wanda suke tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, su ne a matakin farko da za a fara karɓar bayanansu dangane da maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su ne waɗanda suka fi kowa sanin bayani ko manufar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama idan ya yi wani bayani dangane da wata mas'ala. Ko kuma wasu malaman suka ce a ba idraj bane ba, har wannan jumla din khashyata an yattakhidha annasu sunna, bayanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To wannan bayani din yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, musamman a wannan lokacin namu, domin wannan yana nuna cewa akwai wasu abubuwa ɗin na sunna waɗanda ba a so ko tsarin yadda suke ba shi ne yin su a koda yaushe koda yaushe ba. Shi sa malai yana faɗa ya ce akwai bid'a a cikin sunna, mana abu sunna ne, amma yadda mutane za su riƙe shi ko za su ringa gudanar da shi sai su soka kuma bid'a a ciki. Shi sa wannan sunna ne, amma kuma wato shi sa aka samu malamai da yawa suna cewa su ba sa ganin wannan ma. Imam al-Athram yace ya tambayi Imam Muhammad, yace ya kake gani sallah kafin magariba? Yace sau ɗaya na taɓa yi. Imam Ahmad bin Hanbal ba, Imam Ahlus Sunnati wal Jama'a, yace sau ɗaya na taɓa yi. Yace kuma ba a taɓa rawaitowa Annabi yayi ba, ba a taɓa rawaitowa Abubakar Siddiq yayi ba, ba a taɓa rawaitowa Umar Faruq yayi ba, ba a taɓa rawaitowa Uthman bin Affan yayi ba. Amma sunna ne, amma sunna ne. Saboda haka akwai sunnoni kashi biyu. Akwai sunnonin da suke mu'akkada ratiba. Yanzu ka ɗauki sunnan wutiri, kaga wannan sunna ce da Annabi sallallahu alaihi wasallama ko a tafiya baya barinta. Saboda haka irin wannan sunna din Sai a ɗauke ta a kankame, koya mutum ya sami kansa in dai zai iya yin ta sai yi. Akwai sunnonin kuma da ake so ana yin su in ka sami dama, wani lokacin kuma ka bar su saboda ka tabbatarwa da wasu, ka tabbatarwa da kanka cewa waɗannan sunnoni ne waɗanda suke ba wajibai ba, ba mu'akkadai ba. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya gaya mana zancen azumi na nafila, amma aka rawaito hadisi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama kana yasum hatta yaqula qa'ilun wallahi la yuftir. To manzo Allah sallallahu alaihi in ya kama yin azumin nafila sai a itai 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 har sai mai faɗi ya faɗa cewa wallahi ba zai daina ba, saboda yadda ya ga ya ɗauka ɗoɗar yana yi. Ice kuma wani lokacin sai kuma ya daina yin azumin nafila hatta ya kula qa'ilun wallahi la yasu. To kai muna gana nan sama kuma ya daina yin azumin nafila. Wannan haka sunna take. Idan wani lokacin shaidan yakan iya shigo wa mutane ta ƙofofi da dama, ba wai sai ya sa ka saba Allah ba, yana iya zuwa ta ƙofar ibada ɗin ba wadda kake yi ta sunna ɗin, sai isaka maka wani abu da zai ɓata maka aikinka. Yana da kyau, yana daga cikin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam yin azumi Litinin da Alhamis, ko wannan yana cikin sunna, ba wanda yake kokwanto akan wannan. Amma kar ka bari shaidan yayi maka wasa da ibadarka, ya zama mutane har suna cewa ai na san yau Alhamis kai azumi kake yi, na san yau Litinin azumi kake yi, saboda ka zama kai ka sanar da mutane ko kowa ya sani rayuwarka azumi ne Litinin Alhamis. Ba abu ne mai kyau ba azumi? To amma tun da sunna ne kuma ga yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, zaka fi Annabi sallallahu alaihi wasallam ne dabbaka sunnansa? Ba za ka fi ba. Shi yasa ko kana yin azumi Litinin Alhamis, wani lokacin ka sha ruwa Litinin, wani lokacin ka sha ruwa Alhamis. Ai mutane sun ce ai ba ka maka ba kai yau an san Litinin sha ba na azumi yau. A yau Musa Alhamis ne shi sa ba ma a'a ba yau ba na yin azumi. Saboda sai zama wannan ka kautar da wannan tunani a cikin mutane. In ba haka ba, in shaidan ya saka maka wannan ai kenan, kai wata ran zaka tashi wata kana da uzurin da zai sa ba za ka yi azumin ba, amma sai ka ringa gudun ka ce da mutane ba ka azumi, saboda mutane sun san ka mai azumin Litinin da Alhamis. Wataƙil ma in ka ji wani gidan da dab da magarba aka kawo maka dabino, sai ka karɓa ka ci dabinon aka kiran sallah ko an kawo maka, saboda ka faɗi cewa ko ka tabbatar da cewa kai haka rayuwanka take. Wannan kaga ka shigar da wani abu cikin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa za mu gani akwai wasu abubuwan da idan malamai suka faɗa sai kai ta mamaki, amma in aka yi bayanin su ko su malamai suka yi bayani, sai ga a lalle ashe abin da suke faɗa ɗin nan suna da madogara. Ba an ta ce ku ce cewa Imam Malik ya ce sittu Shawwal bai makaruhi ne ba, ce sittu Shawwal makaruhi ne. Da yawa malaman da suka yi bayani dangane da me yasa Imam Malik ya faɗi wannan, suka ce ya ce ko sun fahimci cewa yana gudun kada wanda ike bai sani ba ya haɗa wannan sittu Shawwal ɗin da Ramadan. Amma akwai wata ƙarin magana na cewa shi abin da yake faɗa, wannan abin da malamai suke bayani kenan dangane da fahimtarsa ko abin da suka fahimto da ya ce makaruhi ne. Amma maganarsa shi cewa yi shi bai ga mutanen Madina suna yi ba, abin da shi ya faɗa kenan. Ba shi ya ce saboda kar malamai ne suke faɗa, malaman Malikiya suke faɗa, suke cewa suna ganin abin da yasa Imam Malik ya ce kar a yi wannan azumin ko ya ce makaruhi ne ga dalilinsa. Amma shi abin da ya ce cewa shi bai taras bai riski mutanen Madina suna yi. To shikenan, kaga wannan baya kore cewa mutanen Madina suna sitti Shawwal ko suna yin azumi bayan sallah, amma ba yadda muke yi suke yi ba. Saboda mu ma wannan sunna ne, hadisin Imam Muslim ne, man sama Ramadana thumma atba'ahu sittan min Shawwal. Wannan hadisin ba Imam Muslim ya rawaito shi. Amma wajen ɗabbakawa sai zama da mun shigar da wasu abubuwa ɗin. Ita sunna, akwai sunnan da in ka fito kana kururu ta yin ta da ƙanƙame ta da zargin wanda bai yi ta ba, ko mai yadda ta ita cewa wanda bai yi ba irin gajin cewa ya yi laifi, to ka shigar da bidi'a cikin sunna.
Kaga yadda mutane suka mai da sitti Shawwal ai. Wani ma in ya gama zai posting a taya ba addu'a, alhamdulillah mun gama sitti Shawwal yau. Mutane suna ta tambayi juna, ka gama sitti Shawwal ɗinka ne? A ban gama ba, ai saura guda uku, ai kaza, ai ni ana yin sallah yau, gobe nake ɗora sitti Shawwal in fara, ai ni sai na yi kaza, ai kaza da kaza da kaza. To ga wannan ma sau nawa liman aka yi maka tambaya akan sitti Shawwal wanda ake bin sa bashi, bai zai iya yi ko ba zai iya yi ba? In ka lissafa wannan tambayoyin, in ka kwatanta su da tambayan da aka yi maka akan witiri, wanne ne suka fi yawa? Musamman a ce a lokacin amma wasu ya ce an yi sallah, an gama azumi, an yi sallah bayan sallah, tambayoyi akan sitti Shawwal an ta yi. To kaga ai wannan sunna ne, ta iya yiwa mutanen Madina suna yi, amma tun da ba su kururuta shi yadda muka kururuta shi ba, ta iya Imam Malik bai sani ba. Kuma ba wani abu ne da ake yin sa lokaci ɗaya, rana ɗaya, kowa da kowa a ranar zai yi ba. Ballantana a san cewa yau ana Ashura ko yau ana yin azumin Arafa, kowa yana da ranar da zai yi. Sannan wasu malaman masu abin da suka gani, wato hadisi tabbatacce ne, amma wajen fahimtar nassi wani yana iya fahimtar wani abin saɓanin abin da wasu suka fahimta, kamar yadda yake al'ada a nassoshi. Wasu abin da suka fahimta dangane da hadisin, ba ma cewa ake yi fa a azumi guda shida a cikin Shawwal ba. Abin da ake nufi shine suka ce thumma atba'ahu sittan min Shawwal, sannan ya bi da azumin Ramadan da yi da azumi shida da zai fara su daga Shawwal. Saboda haka ya fara daga Shawwal, ya ɗaya, ya ɗaya a Zulhijja, ya ɗaya a Zulqaida, ya ɗaya a Muharram, ya ɗaya a Safar, ya ɗaya a Rabiul Awwal, ya yi guda shida. Dukkanin waɗanda suke bayani me ake cewa? Cewa ake yi idan ba kana ka siyamu dahar ba, kana ka siyamu sana, kamar azumin shekara ne, kamar azumin shekara. To shine sai a ce abin da yake faruwa shine alhasanatu bi ashri amsalha, don abu ɗaya kyakkyawa sai a ninka shi 10. Saboda haka in kai azumi 30 na Ramadan, in aka ninka shi 10 ya zama na 300. Saboda haka shekarun kwanakin shekara kuma kwana nawa ne? 360. Yanzu kana buƙatan 60 kenan, azumi 60 ya zame maka azumin shekara. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka yi guda shida, suka ce sai ka yi guda shida. Wannan guda shidan na Shawwal ne kaɗai yake ɓanta da cewa in kai ɗaya a mai maka da shi 10. To a kowane wata in kai alhasanatu bi ashri amsalha a Shawwal ne kawai, ba iya Shawwal ba ne ba kawai. To da in mutum yayi guda shida, yayi guda 30, an ba shi 300, sai yayi guda shida a Rabiul Awwal ko a Rabiul Thani, za a ba shi nawa? 60. Abinda ake magana a can ya samu ko bai samu ba? To wasu malaman su fahimta su ma kenan. Ta ba wanda ya ce maka dole dole, ya ce wannan ana gaya maka daga inda zaka fara shi kenan, min Shawwal ibtida'ul gaya. To kaga irin akwai abubuwan da suke wato yadda muke ɗaukan su da yadda ake yin su, sai zama an shedan ya zo ya saka maka wani abu a ciki dan ya zama da yaya fita daga cikin aikin ka. Shi sa ko da yaushe sai mutum ya yi hankali da abubuwa da yake gudanarwa na ibada din ma. Ba wai magana ake yi na cewa shedan ya zo ya saka maka wani abu wanda baya cikin addini, ko wanda yake ba a karɓe shi ba, ko wanda ka kirkiro, ko wanda wani ya kirkiro maka. Wanda yake da asali din ma, idan baka biyan da shiryarwar magabata take akan aiwatar da shi ba, sai zama akwai matsala. Haka sallar tahajjudi ko? هذا حديث صحيح أخرجه محمد عن أبي معمر عن عبد الوارث. وفي الحديث دليل على أن أمر النبي صلى الله عليه وسلم على الوجوب. Wannan hadisi yana nuna cewa in Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni, wannan umarnin yana nuna wajabci ne, hatta ya kuma dalilun ibaha, har sai an sami dalilin da ya zo ya nuna cewa wannan umarnin ba na wajibi ba ne. Wa kadhalika nahyuhu ala tahrim, haka nan in yayi hani, manzo Allah sallallahu alaihi ya hana abu, yana nuna wannan abin haramun ne, illa ma tu'rafu ibahatuhu, sai dai abin da aka gano ko aka samu wani nassin Wanda ya zo ya nuna cewa wannan abin da ake magana a kansa wato ainihin halal ne ko makaruhi ne ko kaza kaza ne. أخبرنا أبو سعد أحمد بن محمد الحميدي قال أخبرنا أبو عبد الله الحافظ قال أخبرنا أبو بكر محمد بن عبد الله الوراق قال أخبرنا الحسن بن سفيان قال حدثنا شيبان قال حدثنا عبد الوارث عن عبد العزيز بن صهيب عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال كنا بالمدينة. أنس بن مالك يقول من كسن شيء مدينة. فإذا أذن المؤذن لصلاة المغرب، إذن مي كيران سلا يي كيران سلا ta magariba، ibtadaru sawariya، sai mutane sai su nemi wato dirkoki na cikin masallaci. Faraka raka'ataini, sai su yi sallah raka'a biyu. Hatta inna ar-rajula al-ghariba, har sai zama ma wato ainihin idan bako ya shigo masallacin, la yadkhul al-masjida, idan bako ya shigo masallaci, fa yahsabu anna as-salata qad sulliyat, sai da ta ma an riga an yi sallar magriba, min kathrati man yusalliha raka'atayn, saboda yawan waɗanda ake samu suna sallar nan raka'a biyu. هذا حديث صحيح أخرجه مسلم عن شيبان. Wannan hadisi ne wanda yake ingantacce, Imam Muslim ya fitar da shi. Shine malamai suka ce wannan a farkon wato ainihin al'amari ne, cisa daga baya saboda hadisi ingantacce ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutane ba za su gushe ba cikin alkhairi matuƙar sun gaggauta yin sallan magariba. Saboda haka suka ce to kenan wannan ya goge ma wancan, saboda sallan magariba idan an ce za a yi ta a gaggauta yin ta, to wannan ba zai ba da dama a ce kuma an ba da lokacin da mutane za su zo suna ta yi raka'atayn raka'atayn. Qala rahimahullah, malami ya ce, Imam al-Baghawi ya ce, Allah ya masa rahma, ikhtalafa ashabun nabi sallallahu alaihi wa sallama fi salati qabla al-maghrib. Sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama sun tattauna, sun ƙari junansu ilimi dangane da yin sallah kafin magriba. Fa fa'alaha ba'dhum, wasu sun yi, wa lam yaraha ba'dhum, wasu ko suna ganin ba za a yi ba. Tun lokacin sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kaga ba wani sabon abu ba ne ba a addinin musulunci, wani ya ga za a yi, wani ya ga ba za a yi ba, wani ya ga haka ne, wani ya ga ba haka ba ne. Wannan ba sabon abu ba ne. Kullum abin da ake nema shine me hujjanka, me yasa kace za a yi kaza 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 ne? Kai kuma da kace ba za a yi ba, me hujjanka? Saboda kaza da kaza da kaza. Sai a auna hujjoji din, wanda hujjansa tafi ƙarfi ko kafi gamsuwa da hujjojinsa, ba shi karan kansa wanda ya magana ba. Unzur li dhati alqawli la min qa'ili fal haqqu maqbulun walau min kafir. Kowaye inda ya faɗi gaskiya, ai gaskiya kai kake nema, ba wannan da shi ya faɗi magana ɗin kake nema. Saboda ka sai ka duba ka ga gaskiyar wacce ce gaskiya, wacce ce abin da yake da hujja a kansa. Wa qala Uqbah bin Amir kunna naf'aluhu ala hadi Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Sai mun kasance muna yi lokacin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Qila fama yamna'uka al'an? Ce to yanzu ba mu ga kana yi ba. Da lokacin Annabi sallallahu alaihi muna yi. Ce to yanzu me ya hana ka kake yi? Qala ash-shughlu. Ce yanzu abubuwa da yawa, akwai shagulgula, abubuwa da yawa, ayyuka da yawa, shi yasa ba ma na samun damari. Kenan wannan yake nuna cewa abubuwa duk da aka faɗa na sunna ko sunanin rawati, idan mutum yana da dama ya yi, idan mutum bai sami dama ba shikenan ya bari. Kuma idan wani abu yake aka ce wannan abu ne na sunna, wato dan wani bai ba, kaga ba abin zargi ba ne. Ba za a ce wani me yasa ba kai kaza ba har ya zama zargi. Abubuwan da suke ba farilla ba, farilla ake zargin mutum me yasa bai ba, wajibi ce me yasa kai baka yin kaza, me yasa ba yin kaza, me yasa su wani suke kaza kai baka yin kaza. To su wani da suke waye wajabta musu? Ba wanda ya wajabta musu. Su ma sun gan shi ne abu mai kyau suke yi. To ko kai ma ka gan shi ma abu mai kyau, in baka yi ba ma baka da laifi, ba za a kama ka da laifi ba, ballantana ya zama abin tattaunawa da abin kai ruwa rana ko. Babun as-salatu bainal maghribi wal isha, babin da yake magana kan sallah tsakanin magriba da isha. Waccan kafin magrib kenan, to yanzu kuma an yi sallar magriba kafin sallar isha. أخبرنا أبو عثمان الضبي قال أخبرنا أبو محمد الجراحي قال حدثنا أبو العباس المحبوبي قال حدثنا أبو عيسى قال حدثنا أبو كريب قال حدثنا زيد بن الحباب قال حدثنا عمر بن أبي خثعم عن يحيى بن أبي كثير عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من صلى بعد المغرب ست ركعات, wanda yayi sallah bayan magriba raka'a shida, lam yatakallam fi ma bainahunna bisu'in, bai faɗi wani abu ko bai yi magana akan wani abu wanda yake mara kyau ba, udinna lahu bi ibadati 12 sana, wannan zai kai masa wato daidai da ibadan shekara 12. Wannan abin da aka faɗa a satin da ya gabata cewa in aka ce ga wata ibada komai ƙanƙantarta da za a ba da lada mai yawa, in dai sanadin bayanin ya inganta, to kai ba ka da ta cewa, don ba kai za ka ba da ladan ba. Shi kuma wanda zai ba da ladan nan taskarsa in ya ɗiba ba gurbi, ba za ka ji ga gurbin inda ya ɗebe ba. Saboda haka kaga Ubangiji ta'ala ya ga dama ibada ɗimbin lada ko mai ƙanƙantar aiki, amma abin nema ya zama wannan bayanin ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne ya shi. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallama ne ya shi, shikenan. Kai ka san Annabi sallallahu alaihi ba zai yi maganan da za ta zama ba ta da tushe ko makama ko ba ta dace da hankali ba. Duk abin da zai faɗa ka za gani ya dace da hankali. Shi sa akwai abubuwan da an faɗa hankalin mumini ma ba zai karɓe shi ba. Dan ce a ce wannan abin in kayi za ka sami ladan annabawa 70. To da wani mizani za a auna maka aikin ka ranar alkiyama? In ka zo da aikin annaba kuma ba sau ɗaya kai ba fa, in ka zo a wani mizani za a ɗora maka ayyukanka? Kaga wannan hankali ba zai karɓe shi ba, saboda mafifitan daraja da ɗaukaka a cikin al'umma shine annabawa, su ne annabawa da manzanni. Su babu wani wanda zai zo da wani aiki da ya fi nasu ko kafaɗa da kafaɗa. Ba wanda zai zo da aikin da zai kankan da nasu, ballantana a ce ma kai ka sami wata dama da za ka yi aikin da za a ce an haɗa ma annabawa ko manzanni guda kaza don a nuna maka girma. Wannan ya saba wa hankali, ya saba wa nasoshi. Domin in dai ba wannan ba ne, an ce za a gashi mun karanta abin nan, rak'atul fajr khairun min ad-dunya ma fiha, da bayanin ya tabbata zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, shikenan, wanda zai bayar yana da abin da zai bayar. To da ba ka kai da ta cewa. Amma in ya zama sanadi bai tabbata ba, to shikenan, wannan magana sai ya aje ta, kamar wannan ma hadisin da aka yi magana. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadha hadithun gharib, to wannan hadisi ne garibi, la na'rifu illa min hadisi Zaid bin Hubab an Umar bin Abi Ubaida an Ayyub bin Khalid al-Ansari an Ibn Umar annahu qala, Abdullah dan Umar ya ce man raka'a ba'da al-maghrib arba'a raka'at, wanda yayi sallah bayan magriba raka'a huɗu, kana kal mu'aqqibi ghazwatan ba'da ghazwa. To za a kai wannan wani mutum ne kamar wanda ya gama wani yaƙi ya shiga wani yaƙi, an gama wannan yaƙin da shi, sannan kuma aka je za a shiga wani yaƙi, shi ma kuma ya je ya shiga wannan yaƙin ya bi. Wannan ma hadisin sa, sanadin wannan hadisin shi ma sanadi ne da'if. Wa ruya ibn Abbas qala, an rawaito kuma daga Abdullah ibn Abbas cewa innal mala'ikata la tahuffu bil ladina yusalluna bayna al-maghribi ila al-isha. Mala'iku suna kewaye waɗanda suke sallolin nafila tsakanin magariba da isha, wa hiya salatul awwabina, ita ce sallar da ake cewa salatul awwabin. Ana wannan yana nuna cewa a wato tsakanin magariba, kamar yadda za mu gani a wajen Abdullahi dan Mas'ud, cewa tsakanin magariba zuwa isha an mutum ya samu yana iya yi ta sallansa ta nafila. Bayan ya yi sallan da yake niyyarsa a wannan sallar shine niyyar sallan nafilar rawati, domin innamal a'malu binniyat, sai zama ita ce ta bambanta sauran sallolin da zai ringa yi kuma bayan wannan lokaci. Wa hiya salatul awwabin, ita ce sallar da ake cewa salatul awwabin. Qala al-Aswad ma ataitu Abdullah bin Abbas fi tilka as-sa'a, ce ban taba zuwa wajen Abdullahi dan Abbas ba a wannan lokacin tsakanin Maghrib da Isha, illa wajadtuhu yusalli, face sai na same shi yana yin sallah.
Faƙultu lahu fi dhalika, sai wata ran nace masa dangane masa magana dangane da aka cewa yaya koyaushe in nazo bayan magrib sai in same ka kana sallar nafila? Faqala na'am, sai ce masa haka ne. Sa'atul ghafla, wani lokaci ne da yawancin mutane suna gafala, suna shiga wasu abubuwa din da watakil ba za su amfani su ba, abin da ya shafi hira, tattauna mara wato ainihin fa'ida. Yani bainal maghrib wal isha, yana nufin tsakanin magariba da isha ɗin nan wani lokaci ne da mutane suna gafala, suna shiga wasu abubuwan wanda yake ba abin da ya kamata su yi ba kenan. To sai ya zama shi kuma ya zo yana sallah dan kar ya zama shi ma ya shiga cikin su. وعن ثابت عن أنس أنه كان يصلي بين المغرب والعشاء. An karbo daga Thabit daga Anas bin Malik, yace shi ma Anas bin Malik radiyallahu anhu ya kasance yana yin sallah tsakanin magariba da isha, wa yaqulu, yana cewa huwa nashi'atul layl, ai ita ce ginshikin dare, mabubbugar dare, farkon dare, inda dare yake farawa, ko lokacin da ake samun nutsuwa da mutum zai yi ibadansa, saboda huɗu da ake samu a duniya. Mana abubuwa da yawa suna rankwafawa, abubuwa da yawa suna lafawa a wannan lokaci. Sai mutum ya mai da al'amarinsa ga Allah maɗaukakin sarki, ya nemi ganawa da Ubangiji maɗaukakin sarki. وروي عن عائشة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من صلى بعد المغرب 20 ركعة. Na Aisha ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda yi sallah bayan magariba raka'a 20, bana Allahu lahu baitan fil janna, Allah madaukakin sarki zai gina masa gida aljanna. Shine dalilin wancan maganar da aka cewa in mutum ya cire sallansa da yayi raka'a biyu ta sunanar rawatib, idan ya jero yana yi, in yayi ta kafin azhar, yayi ta bayan azhar, yanzu ya zo bayan magrib yayi raka'a biyunsa, yana iya yi ta sallansa. Ya yi raka'a 20 yana da madogara da zai, in ya ma yi sallansa ya bari ya buɗe ta sallansa, yana da madogara. Shine wancan hadisin na Abdullahi dan Abbas. Duk abin da ake nema cin addini shine ittabi' wala tabtadi', shine abin da ake nema. Shi sa shi za a iya rubuta hanyar addini a kan farce, yace ya za a rubuta shi, kace ittabi' wala tabtadi, ka bi abin da aka ce maka kai, kar ka kirkiro wani abu da kake ganin cewa wannan abin ya dace ko ya kamata a yi, ko kuma abu ne da mutum zai iya yi. Babu raka'ataini ba'da al-isha. An gama maganar magariba kenan. To yanzu an yi sallar isha kuma fa wace sallah ce ake yin ta ta nafila? أخبرنا الإمام أبو علي الحسين بن محمد القاضي أخبرنا أبو نعيم الإسفرايني قال أخبرنا أبو عوانة قال حدثنا يحيى بن عياش في دار القطن. يحيى بن عياش يا باب لاباري أدار القطن. وانا دار القطن wani waje ne da wato malamai da yawa na Baghdad, waje ne a Baghdad wanda ana yin harkan kaɗar auduga a ciki, suna sana'anta auduga, shi ake ce wurin Darul Qutn. To malamai da yawa sun je suna aiki a wurin na neman abinci, suna aikin kaɗa. A aikin kaɗa, mun san kaɗar auduga. Auduga tana zuwa da wasu ƙulurai a cikinta wanda yana so a gyara ta sai an kaɗe ta, an ciccire wannan ƙulurai da ana bubbuɗa ta, ana cirewa, ana bubbuɗa, ana cirewa. Wannan sana'a ne da mutane suke yi, musamman Darul Qutn ɗin babban wuri ne da ake tara auduga da yawa. To sai zama ana ɗaukar mutane su zo su yi wannan aiki. Sai zama malamai da yawa, malaman Baghdad, sun yi aiki a wannan gurin, saboda aiki ne da za ka je ka yi shi, kana yin sa kuma kana iya yin haddaka, kana iya tattauna matsaloli, saboda aiki ne da baya buƙatan kwakwalwanka, domin kana taɓa audugan ne, ko wanda yake baya gani zai iya, kana taɓa audugan ne, duk inda ka ji ƙululu sai ka ɓare, sai ka cire, sai ka yar. So sai malamai da yawa suna zuwa, ko su je da takardar su ta littafi, wani abu da suke so su haddace, ko su je su yi muraji'an haddansu, suna aikin audugar suna haddasu. Saboda aiki a wurin ma Imamu Dara Qutni ya samu sunansa. Daga nan ne ya samu Dara Qutni, saboda shi ma ma'aikaci ne a wannan gida din. To shine yake cewa an ba mu labari, ya ba mu labari fi Darul Qutni, na waje ne na sana'a, waje ne na aiki, kamfani ne, amma kuma waje ne na ilimi.
Saboda malamai ne suke taruwa kenan. Duk inda ake taruwa a yi wata sana'a ko ba laifi a tattauna mas'aloli na ilimi, ba laifi waɗanda suke da ilimi fiye da sauran su ringa sanar da waɗanda ba su sani ba. قال حدثنا أبو زيد الهروي قال حدثنا أبو حرة عن الحسن عن سعد بن هشام عن عائشة رضي الله عنها قالت: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا صلى العشاء الآخرة. Nana Aisha ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan yayi sallar isha ta ƙarshe, ta ƙarshen wato ainihin rana, salla raka'atayn, sai yi sallah kuma raka'a biyu, ya tajawwazu fihi ma, yana sauƙaƙa su, wanda baya tsawaita waɗannan salloli ɗin da yake yi, raka'a biyu da yake. So waɗannan malamai suka ce wasu sallan ne daban da yake yin su in ya koma gida. Wasu suka ce a'a, su ne dai waɗancan da aka yi bayani na sunanin rawatibi, cewa bayan sallar da ana lissafa sallolin da yake yi a lokacin da ya sallaci farilla, su ne waɗannan ake magana dangane da su. Wannan shine ƙarshen wato babi ko juz'i na uku na wannan littafi ɗin na Sharh Sunna, wanda kuma har yanzu yana nan yana bayani dangane da sallan nafila. Akwai hadisin da bai kawo shi a nan ba, wanda yake yana da alaka ta kud da kud da wannan magana ta nafila, cewa musulmi in zai yi sallar nafila, wato ba maganan samun lada ba ne kaɗai, domin duk maganar da aka yi a nan shine maganar samun lada, maganar gina gida a aljanna, banallahu lahu baitan fil janna, zai sami lada khairun min ad-dunya wa ma fiha. To akwai wani bayani din wanda hadisin Abu Huraira ya zo da shi, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ranar alkiyama in aka zo, farkon abin da za a fara dubawa a aikin bawa shine sallah. Idan aka samu sallah ta cika, shikenan, to wannan mutumin ya tsira, domin za a yi wa sauran kayansa ma kuɗin gora ne da sallah. Babu wanda za a buɗe kayansa ya tsira. Man nuqisha uzziba. Duk wanda za a buɗe kayansa, ko wanda za a buɗe kayansa ya cika. To kaga in sallah aka ce mutum ya samu ya tsallake a sallah, to sai a ce wannan sauran kayayyakin sa ma duk a bashi makin sallah, ba sai an kwance su ba. Amma in ya zama mutum ya sami matsala a sallah, Allah ya kiyaye, to sai zama wato in ba ya da abin da za a cike masa ya tabe. Amma Ubangiji ta'ala cikin rahamarsa ga bayinsa zai ce to ku duba wannan bawa ɗin, idan akwai sallolin nafila da ya yi, to ku cika she masa wannan gurbin da ya bari na sallolinsa, don sallolinsa su kai gaci. To kaga wannan ma ba ƙaramin abu ba ne, cewa kana yin ka ringa yin sallar nafila, kana yawaita yin sallolin nafila, kana samun lada, kuma kana ajiye su safaya taya. Idan aka zo aka lissafa cewa salloli ba su kai ba, to kana da abin da za ka ɗebo ka ƙarasa. To kaga wannan rahmar Ubangiji ba kaɗai an ba da wannan daman ba, a'a, ƙara rahmar Allah ta'ala shine wato an sai an yi upgrading ai sallolin naka, saboda sallolin nafila ne. Sallolin nafila ba su kai sallan farilla ba. Kai abin da ka rasa ko abin da kake da gibi a cikinsa sallar farilla ne, domin ba za a kama ka in an ce sallan ka ba ta cika ba, ba ana maganar sallar nafila ba ne ba, ana maganar sallar farilla ne. To sallar nafila in aka ɗauko ta kuma ba sallar farilla ba ce ba. To kaga a nan kuma Ubangiji madaukakin sarki zai ba da wani umarni ƙarƙashin rahmarsa cewa waɗannan sallolin naka kuma a ɗaga darajarsu daga matsayin nafila, wato ainihin a mai da su matsayin farilla, sai a cika shi wannan abin nan. Kaga ai wannan ba ƙaramin rahama ba ce ba. In ka dawo da misalin cikin abin da zaka iya fahimtar sa, abin da yake na yau da kullum, da a ce misali za a ce ka je ka kai wasu kuɗaɗe wani guri da kai ake aka nemi ka kawo wannan kuɗi ne, sai ka je aka lissafa kuɗin nan ‘yan dubu dubu ne misali masu wahalar samu, aka lissafa ga su wasu dunkuli dunkuli ɗin rafas ba su cika ba. Kuma a irin wannan lokaci ne an ce je ka nemo wasu da za a cika sa an haɗa ka da aiki. To gwara nan ma in lahira ne aka ce je ka nemo sallolin da za a cika shi, ya za ka yi?
Babu zancen kalla innaha kalimatun huwa qailuha, ko bayan da za a yi mutum a bashi ya dawo. To sai aka ce wannan wanda zai karɓi kuɗin, sai aka ce ba ka ce ba ni da kuɗi, ba yan dubu dubu, amma ga yan ɗari ɗari, yanzu su ake samu kawai da yan hamsin hamsin. Sai aka ce to ba damuwa, a saka su wannan yan hamsin hamsin da yan ɗari ɗari ɗin, a cika she lissafin da za a yi, a cika she masa. To ya mutum zai ji? Mutum zai ji farin ciki, mutum zai ji daɗi cewa an yi masa, Allah ta'ala ya yi masa wato ainihin rahama da jin kai. To wannan rahamar Ubangiji madaukakin sarki da jin kansa kenan. Shi sa Allah ta'ala ko da yaushe so yake wa bayansa rahama, so yake gafarta musu. Amma malamai suka ce ga wanda ya nema, shine sunansa Ar-Rahim, mai rahama ga wanda ya nema. Ar-Rahman, mai kyauta a duniya magamiya, ko kowa kowa yana samu, da mumini da wanda ba mumini ba, da wanda kowa yana samun wannan kyautar tasa. Amma wancan kam sai wanda ya nema. Neman abin da zaka shine ka bi hanyar Allah madaukakin sarki. To mutane wasu da yawa ba su zo da juz'i thalith ba ko? Ka zo da shi naka? To insha Allah sai mu tsaya a nan ɗin, ma ɗora a abin nan na gaba. Amma babin da za mu tashi, ka gani, babi ne wanda zai magana akan wato ainihin sallar dare, wanda za mu ga bayanai da yawa dangane da wannan sallar dare ɗin, wanda kuma in an ce sallar dare to ta haɗa da sallar da kake yin ta yau da gobe da jibi, har ma wacce za ka zo kana yin ta lokacin azumi, da lokacin da ake yin salloli da yawa, da lokacin sanyi, da lokacin zafi, da lokacin ruwa, duk gaba ɗaya sallan da aka yi ta bayan sallar isha sunanta sallar dare, domin an yi ta da daddare. Kuma wannan abin ana ce masa qiyamul layl. Sai dai kawai akwai tsari yanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi wannan salloli din, shine tsarin da za a bi, wanda shine kuma abin da ake nema. Eh, shi ne ai, wato ka gani shi misali ko da yaushe ana ba da shi da abin da mutum yake cikinsa sai ya fi ganewa ko bil misal yattadhihu al maqal. Duk abin da yanda za a gaya maka ka fahimci cewa an maka rahama, an maka jin kai, da aka ɗaga sallolin nafilanka suka zama farilla, aka baka kauce, a yaga baka ji shi yadda kamar yanzu a ce maka an ɗaga kuɗaɗenka sun an cika shi maka ba, saboda yanda rai yake da kuɗi ko ka annama minal nuqratu, kamar yadda ba yake yawan maimaita cewa wai kuɗi kamar yanda kamar daga cikin kamar da aka yi, kamar zuciya aka yanka aka yi, saboda alakan su da zuciya, Hassan da Husaini ko tare suke ko da yaushe. Shi yasa ba a zargin mutum a ce wannan ka cika son kuɗi, kai ne taka bata fito ba, in taka ta fito kuma ba san yadda za ta zama. Wani mutum aka ce akwai wata mata da ta sami wasu kuɗaɗe masu yawan gaske, dattijuwa ce. To sai iyalanta suka gani cewa matan nan in aka gaya mata cewa ta samu kuɗin nan, to wato zuciyarta za ta iya bugawa ta mutu, ga shekaru, ga hawan jini tana da shi, a ce mata kuma ga kuɗi kaza kin same su, to za ta iya zuciyarta ta buga. Sai aka ce ya za a aka shawara, aka ce to a je a samo ƙwararru a wajen yin bayani, sai su je su san hanyar da za su bi sai su yi mata bayani. Aka je aka samu wani ƙwararre, sai ya zo ya samu guri ma ya zauna kusa da ita, ya sami gida ya zauna kusa da ita, har suka saba yana yi mata bayanai, suka saba da matan don ya zama ya samu ya yi mata bayanin cewa dai ga kuɗin nan ta same shi. Aka ɗau lokaci har ya ga cewa sun saba da matan nan, sai yake ce mata, sai yanzu ya ɗan gwada tukuna kafin ya gaya mata. Sai ce, wance ya kike ji ko ya zaki da za a ce misali kin samu kuɗi adadi kaza? Ta ce wai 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 wai, ai aka ce na samu kuɗi adadi kaza, to da kai ma da ka zo kai mun bishara sai na baka rabi. Shi wannan ɗin sai zuciyarsa ta buga ya mutu. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، فإنه لا يعز من هديت ولا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله.